Taimaka fi sabilillahi, Allah ya ƙara mana buɗi, Allah kuma ya taimake mu. Sai mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum malam, ga tambaya na kamar haka. Malam, shin da gaske ne an taɓa yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sihiri?
Ƙarya ne, ba a taɓa yi ba. Wanda ya yarda da wannan ma a musulunce ne, akwai shari'ar musulunci, kisa ya haushi. Ka san matsalar da ake samu, sai ka ji malaman sunna wanda suka wai ana ganin sun karanci sunna, alhali ba ilimi suke da shi ba. Wanda ba malami ba, wallahi tallahi ba yi sanin malami. Don ka ji mutum yanzu ka je ne na zo ina farfasa aya, na ɗauko ayan nan na buga da ayan can na koro hadisin nan, wallahi ba ilimi ba ne wannan, ba ilimi ba ne. Ko kai ne aka baka ka haddace ta za ka zo ka yi ilimi, wannan ba shi ne ilimi ba. Saboda haka ba a san masu karatu ba, ba a kuma binciken ilimi. Abin da yake faruwa shine ana samun kaji malamai na karantar da al'umma sun samu hadisi a Sahihul Buhari, hadisul Lubaidu al-Yahudi, wanda yake cewa an yi wa Annabi sihiri. Wannan da yawa Annabi sihirin ba Yahude ne, kafiri arne, cikin makiya musulunci ma yana daga cikin waɗanda Allah ya fi ƙinsu a duniya, ya ce na yi fushi da su, na ɗora musu talauci da damuwa da baƙin jini ila yawmil qiyamati. Shine yayi wa Annabi sihiri. Ka fahimtar abin da nake faɗi nake kuma shimfiɗa. Da ya tashi yin sihirin sai ya ɗauki gashi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya har haɗa da abubuwan da zai haɗa, ya yi ƙulli 11 ya jefa a cikin rijiya wacce ba a ɗiban ruwa a cikin ta mutu. Wannan gashin da abubuwan da ya haɗa ya kulle waɗanda ba sa motsi, ba sa ji, ba sa magana, in kace musu ish ba za su tashi su gudu ba saboda ba su da rai. Wai su ne suka kama Annabi sihirin har sai da ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana yin abu bai san yayi ba, yana zuwa gun iyalansa bai san ya zo ba, yana yin abu bai san yayi ba, ya takhayyalu yana yin abu ma bai san yayi ba, yana rikidewa bai san yayi abu ba. Bari in tambaye ka jama'a, yanzu kai ne a gidanka, a cikin ƴan uwanka sai aka samu wani ya fita ya dan yawon dandinsa ya dawo, sai ya zo haka kawai, ku kira shi ya zo yi mana aiki ka ha? Da sai ya yi kamar ya yi bai yi ba, ba ya kai aikin nan ba, na yi ai, yaushe kai? To, a sai ban yi ba. Sai ya je ce, to bari in yi yanzu. Sai ka tafi ya wuce, in ka dawo ya ce, na yi mana, yaushe kai? Ha, baba gashi nan, ga abin da ai, to, a sai ban yi, wallahi ya yi mini kamar na yi ne. Idan ya ci gaba da wannan ɗabi'ar aka ɗauki sati mai za ka tuhume shi, wallahi sai ka tuna cewa ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne zaka tuhume shi yana da psychiatric problem, yana da matsala ta ƙwaƙwalwa? Don kai ilimi ya ishe ka, kai ga ka koshi da sunna, ka karanta hadisi a Sahihul Buhari ka gani an ce annabinka yana yin abu bai san yayi ba, ya rikide saboda arne ya sihirce shi. Arne ma mai mafi kafirci jikan arniya cikin arna, wai ya sihirce shi har ya kama shi bai san yana yin abu ba. Don kai aqidar ka ta zama sako-sako, duk abun da ka gani baka bincike. Idan ka yarda da wannan ka warware ayoyin Alqur'ani, ko ba Allah ne ya gaya wa Annabi ba ne ya ce fasda'a bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Ka je kai faɗi abin da muka aiko ka kai tsaye, kai abin da muka baka umarni, wallahi inna kafaynaka almustahzi'in, mu mun isa mu tsare ka daga sharrin duk wani mai izgili da wani mai yin sharri a kanka. Kaga ɗaya. Na biyu, Allah ya sake gaya wa Annabi cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka je ka yi da abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka Allah, ka faɗi gaskiya. In baka isar ba to wallahi baka yi da manzancin Allah ba in baka aikata haka ba. Wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi ke tsare ka daga dukkan mutanen duniya da sharrin su. Kenan Allah yayi bacci ne ko ya sha'afa ne ko?
Ko ya manta ne ya bari arnin ba Yahude maki addini ya cutar da shi har sihirinsa ya kama shi? Ko ya yi fushi da annabin ne ya bari sihirin ya kama shi? Me za ka faɗa akan ayan nan, kai mai sauraro da kai wanda kake wancan magana? Ko kuwa a'a, ka koma can ka ji mai Allah madaukin sarki ya sake faɗi, yana cewa alaysa Allahu bikafin abdahu. Waye abdahu a nan? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ashe Allah ɗaya bai isan wa bawansa ba. Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, wai suna tsoratar da kai da wanda ba shi ba zai iya cutar da kai, bai isa ba kai abin da muka baka umarni. Har yanzu baka yarda ba ne, kana ƙaryatawa. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ya ayyuhar rasul hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ɗaya ya isa maka ya tsare ka daga komai da kowa, ya isa ya taimake ka. Wa man ittaba'aka minal mu'minina, da waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, ba wanda zai iya cutar da kai. Sai ka ɗauka da tsafi da tsubbu na cutarwa da Musailama ya bar annabi ne? Ai gogaggen ɗan tsubbu ne sosai, ɗan sihiri, matsafi na kankat, Musailamatul Kazzabi. A ƙarƙashin waɗannan ayoyi, idan ka yarda an yi wa annabi sihiri, ayoyin nan sun warware wannan hadisi, ya warware ayoyin nan. Idan kuma hadisi ya warware aya ittifaqan, abin da maluma suka yi, maluman usul suka yi ittifaqi a kansa a duniyar mu ta yau, ba a aiki da duk wata magana da ta warware aya, ko kuwa wani hadisin da zai warware wani hadisi sahihi. To yanzu ga aya sahihi, tabbatattun ayoyi, wannan hadisin in ka amince da shi ya warware su. Ya za ka yi da wannan? Yaya za ka yi da wannan? Na biyu, shin sihiri kam yana da tasiri ne? Ka je ka yi bincike mana, sihiri na da tasiri ne? Ƙur'ani ma da ya faɗi magana sihiri a Suratul Baqara, ai ya fahimtar da kai komai. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Me illa bi iznillah? Kenan in sihirin ne ya cutar da kai, ka ɗauka sihirin ne ya cutar da kai, kenan ya zama bi iznillah. Allah sai ya yarda abin da babu kyau, abin da Allah ya haramta, sai ce to bari a bari yanzu kam, tunda an masa abun ya kama shi har mu gani ya zai yi. Shine fahimtar ka? Ka duba mai malamai suka faɗi a wurin illa bi iznillah, shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi cewa duk abin da kaga ya samu dan adam, to dama Allah ya rubuta tun fil azal zai same shi. Idan ya dace, idza sadafa qadara, idan ya dace da kaddara, abin da maluman tauhidi suka ce, idza sadafa qadara, idan aikin mugu ya dace da kaddarar Allah, sai a ce ai wane ne ya masa, alhali Allah ya kaddara ko ba a haifi wane ba abu kaza zai samu wane. In ya zo yayi karo da kaddarar Allah, sai a ce wai shi yayi. To in ka yadda shi yayi, ka rasa wani rukunin imaninka. Shi kan bai isa yayi ba sai abin da Allah dama ya rubuta maka kawai. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Ina muke da irin waɗannan hadisan? Duk abin da zai same ka an riga an rubuta shi tun fil azal, kan a halitte ka da shekara 70,000 alƙalami ya riga ya rubuta. Ko kun manta ne Annabi Musa da ya zo ya yi hujjata, yake ƙoƙari ya aibanta Annabi Adamu alaihi salam cewa duk kai ka ci dan itace ka da mu duniya muke wahala. Amma Annabi Adamu ya bashi amsa, ya ce atujadiluni ko fi amrin qaddarahu Allahu alayya min qabli an yakhluqani bi 500 sana, bi 500 sana. Yace yanzu kai Musa, kai zaka aibanta ne akan abin da Allah ya riga ya rubuta cewa zai faru da ni a kaina tun kafin ya halicce ni da shekara 500,000, da shekara 500, sannan yanzu ka zo ka ce kana ɗora mini laifi a kai. Aka ce fahtajja Adam Musa, sai Annabi Adamu ya baiwa Annabi Musa hujja da wannan, sai ya yarda. Ina kake da hadisin da annabi yake gaya wa sahabinsa, wannan sahabinsa a lokacin yana yaro, a baya ya ɗauke shi akan jaki, yake ce da shi ka sani law annal ka sani annama asabaka lam yakul liyukhdiaka. Duk abin da ya same ka dama Allah bai yi abun zai kuskure ka ba, sai ya same ka. Kuma duk abun da ya same ka dama bai zan zai kuskure ka ba. Da duniya za su taru ba za su iya cutar da kai ba, sai da abin da Allah ya riga ya rubuta cewa shine zai same ka a lokaci kaza. To ina kake da wancan hadisi? Kace wai wannan ya sihirci annabi ya kama shi.
To kana tsamma idan da za a yi sihiri ya kama annabi kam, to waye zai rage a duniya wanda ba za a sihirce shi ba yanzu? Imani muka kai annabi, shi bautan Allah muka kai shi, tsantsan ibada muka kai shi. In dai an sihirce shi ya kama shi, da yau izala bata kai yau ba wallahi, da duk yan tsubbun nan sun tsaface mu, sun sihirce mu, mun kare. Da wa'azi ma ba a samu an yi ba, balle a gane addini. Idan dai har da sihirin nan yana kamawa da gaske. Sannan ka koma, bari in kawo ka gida. Na ina da wani wa'azi na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ko yanzu insha Allah in mun fita, in kana buƙata ka zo, in dai na duba ba bai gogu ba a waya na yana nan, sai in tura maka. Yana tafsirin suratul Isra'i, sai wani sai yana cikin tafsiri sai ya buɗe gilas ɗinsa haka, sai ya ce jama'a, ba duk abin da an ka gani ga Buhari za a yi aiki ko Muslim za a yi aiki da shi ba, sai ya mai da madubi. Kasan shi yana irin waɗannan. A wata shekaran an yi ɗauki shekaru, in yayi tafsiri sai ya fidda madubinsa ya ce jama'a a binciki gawa, sai ya mayar ya ajiye, ya ci gaba da tafsiri. Sai aka kasa gane mai ake nufi. To in gawa ta mutu akwai wani abu ne wanda ya kamata a mata ba a yi, yake ta a binciki gawa. Kasan security kuma wanda bai da addini shi bai zai fahimta ba shi ma. Sai da tafiya yayi tafiya, ƙarshe wasu suka yi mai tambaya, sai ya ɗan buɗe musu ƙofa kaɗan. Ko da aka je aka binciki gawan sai aka gane abin da yake nufi. To kai ma ba magana da zan gaya ma a nan ba ne, domin zan iya faɗin ta ya zamanto matsala, amma in ka same ni zan gaya maka mu biyu. Likulli maqamin maqal, kowane waje da abin da ake faɗi. Yawwa, to sai yayi irin wannan, sai da ya gama sai wani ya ɗaga hannu, saurayi ne a muryarsa, ya ce akar maka ba kai kace Buhari shine shugaban hadisai ba? Sai ya ce eh. To don yana shugaban hadisai Allah ya alkawarin tsare shi? Afwan, cewa ma Gumi yake yi, Allah bai yi alkawarin tsare Buhari ba, sai ya mai da madubinsa ido. Sai wani ya mai tambaya, ya ce ba kai kace shugaban hadisai ne ba shi? Ya ce eh, don yana shugaban hadisai Allah ya yi alkawarin tsare shi ne? Qur'ani dai Allah ya yi alkawarin tsarewa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sai ya yi shiru. Sai can wani saurayin ya sake daga hannu, wanda ya yi kama da wanda ya tambaya farko a murya, ya ce to akramaka Allah, ba gashi ba a cikin Sahihul Buhari muna karantawa hadisin Lubaidu, cewa Lubaidu ya yi wa annabi sihiri kuma ta kama shi? Sai ya ce to ne na sabawa Buhari kuma na sabawa Muslim, ban yarda ba. Sheikh Abubakar Gumi wannan magana. Sai wani ya tambaye Sheikh Abubakar Gumi, da alaman dottijo ne mai magana, ya ce akramaka Allah, ka tambaye shi mana, to shi ya yarda ne? Ya ce to kai ka yarda an wa annabi sihiri? Sai ta a ban yarda ba. Kuma ya ce wanda duk ya yarda an wa annabi sihiri sai kisa. Duk wanda ya yarda an wa annabi sihiri ta kama shi, ya ce sai kisa. Kuma bari in gaya maka wani abu da baka sani ba. Idan hadisi ya zo ana dubawa a ina abin ya zo. Ba an ce an yi wa annabi sihiri ba, a masa sihiri ba, kuma matarsa Aisha ita ce ta ba da labarin nan. Amma abin da zan tambaye ka shine, labarin ya faru a garin Madina ne, amma sai aka ce duk garin Madina babu mutum ɗaya da yake sane da an yi wa annabi sihiri. Ko mutum ɗaya bai taɓa sanin hadisin ba. Duk mutanen Madina ba su san hadisin nan ba. Sai Aisha ita kaɗai, babu kuma wanda ya sani. Annabi kuma bai zo ya buɗe baki ya ce musu an masa sihiri, ya tara sahabbai ya gaya musu ba, mutum ɗaya da ya san magana. Wai sai da aka tafi garin Iraki, a can ne aka samu mutumin da yake da labari, sai ya ba da labari ya ce ai Aisha ne ta gaya masa an yi wa annabi sihiri, in ya zo yin abu ma sai ya ba bai san ma ya yi ba. Kaman abu ne fa ya faru a nan masallacin, sai mu tashi mu fita, ba wanda ya san labari, a ce ai abin a masallacin nan na izala ya faru a filin tafsiri, amma mu da muke tare a gun dukkanmu ba mu sani ba. Sai a ji labarin, ga misali sai a ji labarin a Bauchi, sai a ce a wanda aka samu labari a gunsa ai a Bauchi yake, shi ya ba da labarin nan. A'a, kuma baya Gire, bai taba zuwa Gire ba, bai san ma yadda Gire take ba. Yaya aka yi ya samu labarin, mu da muke Gire kuma muke cikin masallaci ba mu san da abin ba? Har ka yarda ka riki maganan nan, akwai alamar tambaya a nan. Kuma idan ka yarda an sihirci annabinka yana yin abu bai san yayi ba, Alqur'ani kuma ya gaya mana duk abin da annabi ke yi ya zama addini. Saboda haka a lokacin da yake yin abin da yana yin abu bai san yayi ba, yana yin abu irin na mahaukata, to dole mu mu yi shi don ya zama addini, shi aka ko aiko mu kwaikwaya.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya ce wallahi kuna da kyakkyawan abin da za ku yi koyi a rayuwar annabi da zamansa da cin abincinsa da duk wani action ɗinsa sunna ne ku kwaikwaya. Kaf sai kun kwaikwaya, sunna ne. Iya wanda kuke iyawa. Amma ba kowa aka ce ya kwaikwaya ba fa. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera, sai wanda ya hada sifa uku. Wanda yake fatan ya sadu da Allah lamin lafiya ranar lahira, ya tsira bai yi laifi ba, to shine na farko ake so ya kwaikwaya. Wal yawmal akhir, kuma ya sadu da lahiran yana kimtsatse bai yi ma Allah laifi ba. Wa zakara Allah kaseeran, kuma yayi ta ya ambaci Allah da yawa a duniya. To wannan shine ake so duk abin da annabi ya kwaikwaya, hatta dukkan ɗabi'un annabi abin kwaikwayo ne. To kaga kenan ya zama wajibi akan mu ma mu kama yi. Ha kai wata rana idan ka je matanka tace Musa, ka ce ha mai kai mata ɗabi'an mahaukata, ka gani za ta zauna da kai ne? To fetai fargalo dogi, duk yadda soyayyan ku yake nan, billahi lazi sai ta fara ja da baya. Mai gida lafiya kuwa? Mai gida usulli na burjat. In kai wasa wallahi dama inda akwai tsohuwar kiyayya sai ta dawo. Wace wallahi ya haukace, wallahi ya haukace. Ha, ƙarya ne nake muku, ni da nake zaune da shi a zuwa tambaye ka ce baka haukace ba, saboda kai wani mummunan ɗabi'ar da ba a san shi a wajen mai hankali ba. Saboda haka jama'a mu fahimci addini da kyau, mu yi aiki da abin da muka karanta na sunna. Ba kowace magana ce idan ka ji ta zaka zo ka tara jama'a ka gaya musu ba. Wani abin in ka karance shi kai da kanka ka san bai zauna a kan daidai ba, ka bar shi kawai ka wuce. Na'am. Amin malam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Gani lokaci ya yi, za mu takaita tambayoyin a insha Allah sai kuma gobe. Saboda haka za a ci gaba insha Allah. Sannan muna roƙo a sa mana kwamitin tafsiri, kwamitin marayu, bayan Allah da suke kwamitin tafsiri, masu taimakawa da sadakan kunu, kosai da sauran abin da baki bakin masallatai da kuma sauran bayan Allah da suke taimakawa kwamitin marayu da yan tafsiri, kuma marasa lafiyan mu da kuma waɗannan samari da sauran dai duk wani kowa yana da buƙatar sa alkhairi. Har ila wata bayar Allah da ikon abin da aka alkhairi Allah ya taimaka. Muna roƙo a sa mana gaba da cikin duka Allah ya biya mana dukkanin bukatun na alkhairi. Assalamu alaikum.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.